Yawa. To dan Allah, wani irin matsayi ya kai ki? Me kika samu a rayuwa? Eh, muna yin abu ne ba ma tunanin menene alkhairin shi, sai dai sharrin shi. Ya kamata fa a rayuwar nan, kai ko da ruwa zaka sha, menene na a cikin ruwa, me zai faru da ni in sha ruwa? Ruwa kenan. Balle abin da zai zama future ɗinka, rayuwanka na gaba har 'ya'yanka. Na farko, ta iya yiwuwa mai kyan nan ba ta da tarbiyya. Ko 'yar masu kuɗi ce, kai kuma baka da shi, yaya za ka yi da ita? Ko ba ta da tarbiyya, za ka yi da 'ya'yanka? Mafa muna manta da mace mai tarbiyya ita ce mace, kuma akan faɗa in wanda Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya fi ya yarda ka zaɓa a cikin matan da ya lissafa, ya ce amma na yadda ka zaɓi mai tarbiyya, mai ilimi, wato na mamadiyya. Zai iya ya zama na bata da ilimin mamadiyya, amma kuma tana da tarbiyya. Ka je unguwansu, ka san halayyanta. Kai mace mai tarbiyya ma, kai da kanka in ka ganta ka san ta, babu wai tana ɓoye maka ko meye. Dole akwai wani symptom ɗin da zai nuna cewa ga irin halayyanta nan. Ko mace mara tarbiyya, wallahi komin yaya sai ka gane halinta ko ta yaya, in dai fa kai ma kana da shi. Dan fa faɗin Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ne cewa ba fa ka auren wanda ba daidai kai ba. Komin yaya, in kuma ka aure ba daidai kai ba, to dole ta wani gefen sai kai ma ka samu daidai halayyanka. To shine in kana mai kyau ma ka aure wacce ba halin kirki take da shi ba, to haka ga cikin 'ya'yanka za su zama ne masu share maka hawaye. In kuma baka mai kyau ka aure mai halin kirki, to zai zama na zaka ga abu mara kyau kai ma. Allah ya kyauta. To da fatan kuna jin wannan shiri kuma kuna nishaɗantuwa da shi, kuma yana alfanar da ku, yana muku amfani rayuwa yau da kullum. Kamar dai kullum yadda kuka sani, ni ce Abida Adam Kurama, kuma ina son ku dinga mana liking, kuna mana subscribing, sa'annan kuma ku dinga zuwa comment section kuna mana comments, domin comment ɗin ba mu kaɗai zai amfana ba, har da waɗanda ba sa iya commenting sabida abin da ya faru da su a rayuwa. Sai dai masha Allah. Kuma za mu dinga son ku dinga ba mu naku shawarwari game da rayuwa na yau da kullum. Na gode, na gode, na gode, na bar ku lafiya.